Ko ni ma za ni kai jaje ga 'yan uwan namu wanda wannan abun ya rutsa da su na ambaliyar ruwa na Isa wannan a nan da'irar Yamai kuma da sauran ƙauyuka da duka a ƙasa. Kuma mu kira ga hannu da masu da 'yan ƙasa gaba ɗaya su kawo goyon baya ga gwamnati bisa irin shan ƙoƙari wanda ake yi ganin cewa an taimaka ma 'yan uwanmu da sun ka samu kansu cikin wannan asarori na dukiya da gidajensu.
hannu da shuni
Wannan ina so in yi wannan kira ne surtout ga ƙungiyoyi masu zaman kansu da 'yan ƙasa gaba ɗaya, saboda wannan bala'in ya zo abu ne wanda ya shahi kowa. Duka ɗan ƙasa ya kamata su ba da goyon baya kuma su kawo taimako nasu, kar su bar gwamnati ita ɗaya da jagorancin aikin abun, saboda abu ne namu mu duka. Kuma Allah ya tsare ƙasarmu, kuma Allah ya saka hakan zamanto shine alkhairi gare su su. Zance kamar yadda ka faɗe shi, fi'ilan hukuma mai kula da tsarin zaɓe, kamar yadda shahi na kundin tsari na harkar zaɓe ya nuna, ya ce kuma ta ƙaddamar da wannan fichier da ake cema fichier biométrique a gwamnatance a ministan cikin gida, saboda wani sashi ne wanda cikin tsare-tsare na wannan code électoral kin ya tsara da haka nan. Ina son a farko dai in ce code électoral kin wannan, abin da suka nan ga faɗi ba gaskiya ba ne. Parce que menene ba gaskiya ba ne? Duk ƙorafe-ƙorafen da suka yi nan mun sha yin débat bisa kai gare su nan da shekara 3 da shekara 2 da shekarar da ta wuce bisa kai ga code électoral kin nan kanshi. A lokacin da ake cikin muhawari na abin code électoral kin wannan, akwai ƙorafe-ƙorafe wanda suka yi bisa wasu ayoyin dokoki, aya ta 12, 13, 80, 81, 83 da aya ta 8. Yani kuma su dai ne wanda a ƙorafe-ƙorafe, saboda code électoral na Niger, ina so in yi ma mutane tuni cewa da tun 93 zakkuwa har yanzu, yani code électoral ne guda wanda aka yi. Duka ƴan kwaskwarima da aka yi mishi ciki, an yi mishi ne kwaskwarima bisa kai ga recommandation wanda ƙungiyoyi, yani masu zaman kansu cewa da AOF kin wannan da CEDEAO suka yi a zaɓe na 2016 wanda suka wuce, kamar 'yan kurakurai wanda aka gani cikin tsare-tsaren zaɓe a wannan lokaci, shi ne kawai an ka kawo kamar sauyi. Kuma a wannan lokacin su kansu 'yan adawa sun yarda da haka nan. Kuma banda haka nan, ƙorafe-ƙorafen da duk sun ka faɗi duka sai da aka ɗauke shi en compte. Abu guda ne ina kyautata zato, article guda ne wanda ba a sauya ba, saboda cikin ƙorafe-ƙorafen da suka yi shine article na 8, article 8, wanda aka ce a tun wanda an kai code électoral kin wannan, wannan article kin a haka yake, kuma bai iya dan saboda mutum guda ko mutum biyu ko mutum wanga a ce a sauya shi, saboda abu ne tsari na tahiyar da ƙasa, abu ne wanda ke tafiya da dokoki na ƙasa ba tare da son rai ba. Ni wannan shine nake son in ce na farko bisa ga wannan code électoral. Abu na biyu, cewar da suke yi ko da lokaci sun shure su ba su zuwa zaɓe. Daman ka san in mutum ya sare shi dai demokradiyya, abin da muka sani, da rinjaye ne take aiki. Babu wani zancen wani ya hau kujerar naƙi ya ce shi bai yin kaza. In ka ce ba ka yi, wannan kai ne ka ga dama, saboda doka ta baka dama. In ka ga dama kana iya ka hau kujerar naƙi ka ce ba ka yi, ba wanda zai iya tursasa maka ya saka dole. Amma ina son mutane su gane cewa da wannan tsari da ake na zaɓe abu ne wanda shafi harka ta ƙasa. Kuma idanun duniya gaba ɗaya, kowa da kowa suna kallon mu bisa kai ga yadda hukumomin ƙasar nan suke tafiyar da tsarin wannan zaɓe. Yani kuma ba gare mu ba, duk wani abin da kake gani wanda ke wakana ba a gare mu ba ne an ka gani, kuma ba a gare mu ba ne ƙarau. Yani abubuwa ne wanda ke wakana a siyasance, a demokaradiyance, a kowace ƙasa ta duniya. Yani in sun ce za su zauwa, haka ne mu muke buƙata su zo, don saboda tsarin zaɓe abu ne wanda ya shahi kowa, abu ne wanda ya shahi duk wani ɗan ƙasa, haƙƙin shi ne ya zo shi wannan. Amma zancen da suka nan gai wannan na wani, me ake cewa, ƙorafe-ƙorafe da suka yi, in ka ɗauka akwai abin da ake cewa a Faransanci ciki mauvaise foi, akwai niyya wadda ba ta kyaukyawa ciki ba. Saboda in ka dibi tun wanda an ka fara tsare-tsaren wannan, kaga sun tahi sun yi enrôlement, kowa ya gane su, duk sun tahi sun haɗa kuma magoya ba sun tahi sun yi enrôlement na wannan. Yanzu da aka zaka wurin, me ake cewa, audit kanta ta fichier, yani sun tura wakilansu. Daman da sun ka tura wakilansu ba da niyya ba ne su tai su zamna. Sun tura wakilansu ne daman dan su yi 'yan semblant cewa da sun tura wakilansu.
Da wata manufa suka yi shi.
A to in ba haka nan ba, in ka tura wakilinka, ai tunda ba kai ɗaya ba ne, an ce gungun su akwai mutum biyu, gungun 'yan rinjaye akwai mutum biyu, gungun masu zaman kansu akwai mutum biyu, akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu. Kenan aiki ne wanda za a yi gaban kowa. Kenan wannan ai ba banza ba ne aka ce kowa ya kawo wakilan shi, saboda zuwa ne za a yi a zamna. In kana da wata tambaya ko kana da wani abu wanda kake, wani ƙorafi wanda kake son ka faɗi, a nan wurin da gaban kowa ne ya kamata ka yi shi. Ba wai ka tura wakil, parce que mun saurari point de presse kin nasu, ka tura wakilanka Wanda suka tura akwai Masani Korene yake da ko wani ɗan yaro bagwari ni gani, ban san ko daga ina suka kawo shi ba, wanda suka tura wai suka ce a ce wasu sun zo sun ka tambayi président na vice-président na CENI cewa da suna son kaza suna kai da ka je aiki na kwamiti wanda za a yi dan na saka ido ka tabbatar da duk abin da an kai. In kana da wani korafe korafe, ai gaban jama'a ne za ka yi shi, kuma gaban wakilai ƙungiyoyi wanda ba su goyon bayan kowa, suna biye ne dan su gani mine ne muka nan gani, tunda su ba su da wata maslaha ciki banda iyaka su yi rahoto.
Amma 'yan siyasa, a matsayin su na 'yan siyasa, suna da izinin su tambaye su ce suna
Shine abin da mu muka in babu wani lauje cikin naɗi cikin abun nasu, ai sai su bari duk lokacin da mutane wakilansu da wakilan sauran da wannan ƙungiyoyin da suka zauna, sai su yi duk ƙorafe-ƙorafen su gaban kowa. Kana wangakin sai ka je ka tura, ka ce ka tura wakilanka wai sun je sun yi tambaya kaza sun yi diba. Ita dai demokradiyya, tun wadda an kai 2013 zakkuwa yanzu ƙasar nan babu irin abin da ba a gani, kuma babu irin wanda ba a gani ba a ga taka rawan shi ba. Ka gane? Zaɓe ko shakka babu, kuma ka rubuta shi wannan zuwa indan zuwa zuwa za su yi. Ka gane? Saboda sun yi duk abubuwan da ya kamata mai niyyar ta ya zaɓe shi suna nan, kuma wasu su ma suna nan suna gyara takardunsu don saboda su yi wannan. Mu ba mu da wani tamba ba bisa kai ga wannan, saboda mun san da tsarin zaɓe da tsarin da aka nan gayi tsari ne wanda ake bisa kai ga tsari na doka ta ƙasa. Kuma duk wani kiraye-kiraye da duk wani abun da suka nan gayi, wannan abu ne wanda ya shahe su ne, suna da inci su zo, suna da incin kar su zo, wannan abin da suka ga dama ne. Amma ba gaskiya ba ne abin da suka nan ga faɗin wannan abin da suka nan ga waƙe ko da wani lokaci cewa da a'a an yi kaza ba daidai ba ne. To ni ban san menene suka nuhi ba, mina na suka so, yani ya ne kamata a yi tsarin zaɓe don tsarin zaɓen nan shi burge su. Shin kowa ya jaye ne a ba su su tsara tsarin zaɓen, saboda haka nan ne su suke ganin in an kai musu haka nan an yi musu adalci, ko kuma a'a tsarin zaɓen za a yi shi ne bisa yadda tsarin kundin mulki na ƙasa ya ce da tsarin dokoki na ƙasa mu wanda ya ce. Kasan wannan ra'ayinsu ne, saboda ka san ai A ya zai zama to gaskiya tun da tsarin ƙasa yana tafiya ne da kundi da dokoki na ƙasa kamar yadda mun ka ce.
Kenan ba gaskiya ba ne abin da suke.
Kuma banda haka nan, wannan ra'ayinsu ne, in sun ka faɗi su ne suka ga dama sun ka faɗi haka nan, ko ba gaskiya ba? Kuma kamar yadda ni ce, duka in ka tsaya ka duba abin da suke tahiya ne suke, ana tahiya ana dawowa, kamar su ƙafa guda, ƙafa guda ciki, ƙafa guda waje ne cikin tahiyar tasu. Ban sani ba ko sun tsorata ne bisa kai ga abin da suke gani, saboda kai ka gani shugaban jam'iyyar mu Alhaji Bazoum Muhammad yana nan ga rangadi cikin ƙasa, kuma mutane suna gani irin yadda jama'a ka hitowa daɓiɓi. Ziyara ce ma yake tafiya kama ta zumunci ya je shiga mutane.
Ba yaƙin neman zaɓe ba ne?
A yaƙin neman zaɓe ba a fara ba, amma tsarin doka ta ƙasa ba ta hana ba kowace jam'iyya ta je, tun da su ma ai suna tahiya, a kowane cikin suna tahiya. Tahiya ce yake na shiga na da mutane, saboda wannan abu ne wanda yake dama cikin al'ada jam'iyyar mu yake tun lokacin shugaba Alhaji Muhammadu Isu yana jagoranci, yana madugu 'yan adawa. Yani abu ne wanda an ka san mu da shi, ya tahi ko ina cikin ƙasar nan, kuma wannan abu shi yasa yau 'yan ƙasa suka yarda har suka kawo jam'iyyar mu bisa kan karagar mulki, saboda kulawa da tahiya wajen jama'a, ka saurare su, ka san menene. Saboda wannan rangadin da shugaba Alhaji Muhammadu Isu ya yi tahi a wancan lokaci, yani shi ne ya zamanto sila wanda ya ba shi dama yin a kari na farko, kamar yadda nake faɗi ko da wani lokaci, yin program nashi a jam'iyyance. An kai program ce wadda idan kun ka zaɓe ni ga irin abubuwa wanda in Allah ya sa muna cikin masu lahiya na ɗauki alkawulkan zani muku. Kuma muna kyautata zaton program na Renaissance Act na ɗaya da Act na biyu wanda shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isu ya yi a ƙarshen jagorancin jam'iyyar mu, muna kyautata zaton an kawo amsa bisa kai ga matsalolin ƙasarmu na duk irin alƙawarin da aka ɗauka. Amma mu ba mu ce ba komi mun gyara komi ko kuma a'a komi rose ne, saboda nous on est réaliste, mu on est modeste. Mun san da cewa da kowa yana kawo bakin ƙoƙarin shi ne. Mun yi bakin ƙoƙarin mu, kuma wannan ƙoƙarin da muka yi shi ya saka yau 'yan ƙasa gaba ɗaya yau, in kowa ya gani yadda jam'iyyar mu da shugaban jam'iyyar mu Alhaji Bazoum Muhammad yake ƙara samun karɓuwa.
Mu dawo, ba a fara gangamin yaƙin neman zaɓe, domin ka ce ba yaƙin neman zaɓe. Me yasa ba ku hango su kurakuran da su 'yan adawan da 'yan ba ruwana ke hangowa akan abin da ya shafi shirye-shiryen tunkarar wannan zaɓen, ku goya musu baya saboda a gyara Na'am.
kafin? Yanzu bari in baka misali. Yanzu bari in baka misali. Ai kana tuni a wannan réunion wanda aka yi na CNDP wanda kafin na ƙarshe wannan. Akwai wasu jam'iyyu wanda ma wanda a tare da mu wanda sun kai ce a'a, suka yi ƙorafin cewa da a'a, suna ganin a yi zaɓe na ƙananan hukumomi kahin ake zaɓen shugaban ƙasa. Akwai mun saurare su da yawa wanda suka yi ta faɗin cewa da akwai lauje cikin naɗi, akwai wani lissahi na siyasa, akwai wani wane.
Mu wannan ba aiki ba ne wanda a yauni ya rataye wuyan mu, mu a matsayin mu masu rinjaye. Aiki ne wanda ya rataye wuyan CENI. Mu ra'ayin da mun ka ba da cewa da idan CENI ta ga cewa da aikin nan shi na iya yiwa ta yi shi bisa lokaci kuma ba zai taɓa calendrier na tsarin zaɓe, mu ba mu da matsala. Aka zo aka yi shi, aka ce za a yi shi le 13, ai kaga sai suka yi shiru suka yi cik. Shin tana iya yiwa rayuwar duniya a ce dan za mu tahiya zaɓe, tunda ba so na farko ba ne an kai tsarin zaɓe. Yani ko da lokaci in kun ka faɗi wannan, gobe ku komo ku faɗi wannan, in kun ka faɗi wannan, diba, ka taɓa ganin mu lokacin da ake duk tsarin zaɓe, lokacin da jam'iyyar mu take adawa, ka taɓa jin mu magabatan mu sun ce a ba su zuwa zaɓe? Ka taɓa ganin mu magangakin duk ƙorafe-ƙorafen da suka nan gai zuwa suka yi su zamna, su zamna gaban kowa su faɗa ma duniya ce wadda ga abin da suke gani wanda an ra'ayinsu wanda wannan shine maslaha ta ƙasa. Ai ba wai suna so ba ne a lokacin da yake hudin su suke mulki, ai ba suna so ba ne suke yin abin da mu muka ce su yi, saboda abin da magabatan mu suke cewa shine gaskiya. Ai gaskiya diba, gaskiya gaskiya ce. In suna tsaya bisa gaskiya, su tsaya su dage bisa gaskiya, su tsaya su tunkari zaɓe, kuma su gwada ma duniya cewa da su ma 'yan demokradiyya ne. In kokuwa ce suke fi'ilanta demokradiyya, mulki Allah ne ka ba da shi, su zo su yi tsaye su zamanto responsable bisa kai ga manufa wadda a gare su. In 'yan ƙasa sun zaɓe su, wani mahiya, in kuma 'yan ƙasa mu suka zaɓa, su karɓi abun kuma su ci gaba da kokowa don saboda su samu abun. Saboda diba, tsarin mulki na demokradiyya ba a samun shi da cece kuce, ba a samun shi da faɗa. Yani zuwa ne kake ka yadda za ka jawo hankalin mutane don mutane su yarda da abin da kake so ka ce musu, ka kwatanta ma mutane da kana da wani abu sabo wanda za ka zo da shi wanda wasu ba su yi ba, ka yi tallar kanka, ka yi tallar program wanda za ka kwaɗaita ma 'yan ƙasa su goyi bayan ka. Ba ka riƙa kana zuwa kana neman hayaniya, kana diba zaɓen nan wanda aka nan gai da duk wannan abin audit kin da ake cewa kiran wannan, me ake cewa, ƙungiyoyi na ƙasashen duniya. Ai ba wani abu ba ne, dan su zo ne su gani saboda su zamanto shaida. Saboda idan mun yi shi tsakaninmu, wannan mutanen ga yadda suke ba su son gaskiya cikin tahiyar su, ko ma za su yi su burcaye su ce a'a, an yi ba daidai ba, nan an yi kaza, su kawo rudani. Amma in an kai shi gaban idon duniya, ai ka gani ƙarya ta ƙare. Ni abin da nake so in faɗi da babban murya, kamar yadda in kun saurari shugaban jam'iyyar mu Alhaji Bazoum Muhammad da sunan gungun masu rinjaye da sun ka gana da wannan wakili na Majalisar Ɗinkin Duniya, Chambers, sun tabbatar da in Allah ya duniya dan manzo za a yi zaɓe, kuma zaɓen da za a yi, za a yi shi bisa code électoral, tsarin doka na code électoral wanda aka yi cewa da biométrie ne, kamar yadda shugaban CENI ya ce.
Chambers.
Yani wannan abu ne wanda Ka san in aka ce biométrie sécurisée, duka ana nufin kamar da cewa da abun tsarkake yake kuma abun tsare yake.
Ba sécurisé ba ne kamar yadda ake cewa.
Ga code électoral ke ba shi ya hudo shi.
Dai wannan ra'ayinsu ne suke faɗi.
A'a, yau dokar gashi, ga dokar nan.
Ko shakka babu, wannan code électoral kin da katocin da za a hidda na 'yan zaɓe, na zaɓe wannan, in Allah ya so, biométrique ne. Kuma zaɓe za a yi zaɓe, kuma za ka gani su ma, za ka gani 13 27, za ka gani annabo yana hudin magana iska ne. Su kansu wanda shi ka takama cewa da sun turo shi da sunan 'yan adawa, su kansu suna nan suna rangadi cikin ƙasa, ya kama cikin shi in yana son shi ya kawo labari partin shi ya dan samu wani abin da ya samu. Amma zaɓe, in dan zaɓe za a yi.